Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
I became the governor of Rivers State in 2015. Again, I recontested in 2019 and won.
Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kenan a lokacin da ya bayyana a gaban majalisar dattawa. Wike, wanda yana ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawa waɗanda Tinubu ya zaɓo domin ba su kujerar minista, ya sha alwashin ba zai ba mara ɗakunya ba idan ya fara aiki a matsayin minista a gwamnatin Tinubu. To sai dai Sanata Sahabi Ya'u daga jihar Zamfara ya ce majalisa ta tantance ministoci 14 ne a maimakon 16 da majalisar ta yi niyyar tantancewa.
A wani tantance minista 14 maimakon 16, saboda wasu dalilai biyu din ba su samu aka tantance su ba, amma dai za a ci gaba gobe insha Allah.
Ya kaga waɗannan ministocin da aka kawo gaban ku yanzu?
A to, na tabbatar da shi shugaban kasa dole ya yi nazari, ya tabbatar da cewa mutane ne waɗanda zai iya aiki da su, kuma yana ganin cewa suna da ilimi da ƙwarewa da jajircewa ta aiki tare da shi. Don hakan ga wajibi ne mu da muke jam'iyya guda da ma wanda ba jam'iyya guda, halin da ƙasar nan take ciki, mu ba shi goyon baya, mu tabbatar da ya cika ƙudurinsa.
Amma ga masanin shari'a Barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar, yana ganin akwai abin dubawa a waɗannan ministoci da shugaba Tinubu ya zaƙulo.
Idan ƙasa ta kasance waɗansu mutane guda ɗaya a matsayinsu na tsofaffin ministoci ko tsofaffin sanatoci ko tsofaffin gwamnoni, a maida su su kaɗai ake musanyawa, yau kana kujerar gwamna, gobe kana kujerar sanata, jibi kana minista, ko yau kana minista, gobe kana gwamna, jibi kana sanata, ana jujjuya su haka, to ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba, domin ba a ba da dama ko hurumi wasu sababbin ƙwaƙwalwa su shigo waɗanda suke za su kawo canji ba. Waɗannan mutane guda 28, mafi rinjayensu su ne unguwar zoman mafi yawan matsalolin da muke fuskanta a Najeriya yanzu.
To ko menene doka ta tanada a batun naɗa ministoci, ganin cewa wasu jihohi sun samu ministoci bibbiyu amma wasu ba a riga an ba su ba? Sanata Babangida Usaini ya yi ƙarin haske.
Abinda dokar ƙasa ta faɗa, constitution, shine kowace jiha tana da minista guda. To wannan da aka kawo kuma, doka bata hana shugaban ƙasa ya kawo waɗanda ya gamsu cewar wannan ya tabbatar da sahihancin su ba, ya kawo mu tantance su. Saura daga baya, kamar yadda kika gani wasu jihohin ba a kawo nasu ministocin ba. To wayannan daga baya zai aiko da su. Wannan babu wani abu, doka ta yarda da wannan.
Kuma wasu jihohin na ga sunayen ministoci bibbiyu.
E, wannan duka ko a tsari na gwamnati ta baya, wannan wasu jihohin suna da ministoci guda biyu, wa'yansu wakilci ne ma na zone, na shiyarsu. Bayan jiha, kowace shiya tana da wakili guda ɗaya. To wannan damar shi shugaban ƙasa ce ya ɗauko daga kowace jiha ya ga dama, ko wanda zai wakilci jiha ko wanda zai wakilci shiya.
Ana sa ran tantance sauran ministoci 14n an jima kaɗan.
Hukumar Raya Ƙasashe ta ƙasar Amurka tare da haɗin gwiwan ƙungiyar Mexico da ƙungiyar da ke wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma CIPP ta horar da manema labarai matakan yada labarai da za su haɓaka zaman lafiya da inganta zamantakewar al'umma maimakon haddasa gaba da ƙiyayya. Jami'in ƙungiyar Mexico da ke wanzar da zaman lafiya, Mr. Godwin Okoko, ya ce 'yan jarida na kan gaba wajen yaƙi da rikita-rikitar da ke aukuwa a Najeriya, don haka suka tallafa wa 'yan jaridan na jihar Plateau kafa wata ƙungiya da za su taimaka wajen yayata labaran da za su haɗa kan jama'a.
Mun san dai 'yan jarida suna da ƙoƙari ta bai yaƙin zaman lafiya, suna da ayyukan da su yi da zai taimaka gina gari ba kuma rushewa ba. Ta gefen da aka samu matsala, suna iya taimaka da kuncewa da irin su labaru da suke bayarwa. So muna dubawa ganin nan zuwa gaba a cewa labaru da suke fito daga Plateau ta gefen abin da suke faruwa wanda zai haɗa kan jama'a ne, wanda kuma zai ƙara gari ne.
Mr. Godwin Okoko kenan, jami'in ƙungiyar Mexico da ta ba da horon ƙarawa juna sani wa 'yan jaridar jihar Plateau. Taron horarwar, wanda ya janyo 'yan jarida da ke wanzar da zaman lafiya a jihar Kaduna, sun ba juna shawarwari kan yadda za su gudanar da aikinsu. Ibrahima Yakubu, wakilin Rediyo Deutsche Welle a jihar Kaduna, ya ce taron bitar na da tasiri wajen inganta aikin jarida, musamman a ɓangaren zaman lafiya.
Babban burin da ake son cimma shine na ƙara wayar da kan 'yan jarida akan sanin dokokin aikin jarida da kuma ƙara ƙwarewa da hanyoyin da suka cancanta suna ba da rubutu da labarai da suka cancanci na tabbatar da zaman lafiya da kuma da za su ba da gudunmawarsu ga ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. 'Yan jarida na buƙatar horo bisa horo bisa horo domin ƙara ƙwarewa akan yadda za su riƙa rubuta labaran samar da zaman lafiya, da kuma in akwai labarai da suke tada ƙura su riƙa ba da gudunmawarsu wajen kwantar da hankalin al'umma.
Na kuma tattauna da wasu da suka halarci taron bitar.
Sunana Josiah Buzun, ina aiki da gidan rediyo na tarayya. Wannan taro ya koya min cewa idan zan dinga rubuta ma aika rahotanni na, kada in aika abin da zai tada hankalin jama'a. Ko da yake akwai abubuwa da ka san gaskiya ne sun faru, amma domin zaman lafiya sai ka san inda zaka sa shi domin kare tada hankalin jama'a.
Sunana Adamu Baba Ahmed, ni ne chairman na Community Peace Observer under Interfaith Mediation Center Kaduna a Plateau State. Babban abin da na koya ma shine yadda za mu a cikin ayyukanmu, yadda za mu haɗa kai da 'yan jarida. Yanzu ne ma na san mahimmancin haɗa kai da su masu neman labarai akan aiki na zaman lafiya, saboda a matsayinmu na sojojin kafa wanda muke zuwa mu je mu duba ga hatsarin da zai faru a unguwanninmu, muna aiki ne da jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan kowane irin kala, amma su kuma 'yan jaridu ba mu aiki da su. Sai yanzu muka ga kuskuren da muke, inda a ce inda muka riƙe muke tuttura sako ma security kafin abu ya faru, da a ce su ma muna ba su rahotanni haka, da yawancin abubuwan da zai faru ba zai faru ba, kuma da kuma zaman lafiya zai da ɗoruwa a unguwanninmu.
Daga ƙarshen bitar an ƙaddamar da ƙungiya ta 'yan jarida da za su taimaka wajen yaɗa sahihan labarai da za su haɗa kan ƙasa.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.